Halaliya. Kuma daga cikin neman Ubangiji ya sanya mana lamarin halal a bayyane yake, ya kuma sanya lamarin haramun a bayyane yake. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Nu'man dan Bashir, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa innal harama bayyinun, lallai halal a bayyane yake, wa innal harama bayyinun, kuma lallai haramun shi ma a bayyane yake, wa bainahuma umurun mushtabihat, amma tsakaninsu akwai wasu al'amura masu rikitarwa, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Amma ittaqi shubuhat, wanda ya guje wa wannan shubuha, faqad istabara li dinihi, lallai ya barranta ya tsira da addininsa, wa irdihi, da mutuncinsa. Wa man waqa fi shubuhat, wanda ya afka wa shubuha, faqad waqa fil haram, wannan ya fada wa cikin haram. Karra'i yar'a hawla al-hima, kamar mai kiwo ne da yake kiwonsa a gefen iyaka, yushiku an yarta'a fihi, ana ji masa tsoron ya fada cikin wannan iyaka ya kiwo a cikinta. Yan uwa, wannan hadisi yana da girma. Wannan hadisi ya yi nasiha, ya shiryar da mumunai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya raba mana abubuwa na rayuwa zuwa kaso uku. Abu na farko, ɓangaren da yake halal ne ga baki ɗayansa. Kowanne musulmi ya gane cewa wannan haramun ne a bayyane, babu kamanceceniya a cikinsa. Kamar mutum ya sa kuɗinsa ya sai kaya, sannan ya sai da wannan kaya ya ci riba. Babu wanda yake shakka akan cewa lallai wannan mutumin ya ci halaliyarsa. Kaso na biyu shine haramun da yake a bayyane. Shi ma wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana shi, wanda babu wanda yake shakka akan cewa wannan haramun ne. Kamar mutumin da yayi algus, kamar mutumin da ya saci kuɗin mutane ya ci, kamar mutumin da ya karɓi kuɗin wani ya yi amfani da shi ba ta hanya halal ba, shi da kansa ya tabbatar da cewa wannan kuɗin haramun ya ci. Kaso na uku shine wanda annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi siffanta shi da cewa abu ne wanda yake shubuha, da yawa daga cikin mutane ba sa bambancewa ko yana yi musu kama. Misali, kamar ɗan wani abu na dabara da ake yi a cikin kasuwa, wanda zaka ga shi kansa wanda yake wannan abin yana da ƙaiƙayi a cikin ransa. Misali, kamar mutumin da muka ɗauki misali a irin wannan kasuwa tamu, kamar mutumin da wani kwastoma zai kawo masa wata dala ya gaggiya ko wata dala mai aibi, amma sai ya siye ta da farashi ƙasa, ya rage mata daraja a wajen wannan kwastoman, ya siye ta a matsayin wadda ta yage, to kuma sai ya samu salatif ya liƙe ta, sai ya saƙa ta a cikin kaya masu yawa ya tura ta ta tafi. Kun ga wannan akwai shubuha a ciki. Shubuha yana ganin kamar ai na sa ne a cikin kuɗi da yawa, ta wuce kenan. Amma kai yanzu misali da za a ce ka sai dala 10,000, ka zo ka buɗe ka ga mai salatif a ciki, ya za ka ji a ranka? Ko kuma ka sai dala 10,000 ka bayar a je banki a biya ma, sai a dawo ma da wata daga ciki, wani a kasuwa ya siye ta da farashi ƙasa ya liƙe ta ya dawo ma da ita. Kun ga wannan yana daga cikin abubuwan da yake mutashabi, duk da da yawa waɗannan abubuwa na shubuha suna da ƙaiƙayi a cikin rai. Yasa annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi da wani sahabi ya tambaye shi, hadisin Nawan dan Sam'an, Allah ya ƙara masa yadda, yace ya manzon Allah, na zo ina tambaya akan kyakkyawan aiki. Sannan Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ce albirru husnul khulqi, ai kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawan aiki shine kyakkyawar ɗabi'a. Wal ismu ma haka fi nafsika, shi kuma zunubi shine duk abin da yayi ma kaikayi a cikin ranka. Wa karihta an yattali alaihi nas, sannan kuma baka son mutane su gane cewa kana yin wannan abu. Haka duk wani abu na mu'amala na kasuwa wanda za ka yi shi ka je ne ma kai kawo kai da kanka a cikin zuciyarka, kana tunanin ya halatta a yi ko ya haramta a yi ko ya yake ko a bashi ko kada a yi, sannan kuma bayan nan ma kana ɓoyewa kada mutane su san cewa kana aikata wannan, to wannan wani ɓangare ne daga cikin abin da ya wajaba mutum ya nisance shi ya bar shi. Kamar yadda ya zo a cikin wani hadisin, annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi yace da'a ma yuribuka, ka bar abin da kake kokontansa, ila ma la yuribuka, zuwa ga abin da baka kokontansa.
Yan uwa, a wannan hadisi Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya fito mana da matsayi na malamai da masana, inda ya ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas. So irin waɗannan abubuwa da suke mutashabihai, da yawa daga cikin mutane ba san hukuncin su ba, amma ba gaba ɗaya ba. Shi yasa ya ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas, wato malamai masana fiqhu sun san irin waɗannan matsaloli. Ya zama wajibi ga musulmi a duk lokacin da ya samu wani abu wanda ya tsaye masa a rai tsakanin haramun da halal, yana ganin ya halatta, yana ganin kamar bai halatta ba, ya koma ya samu malamai masu ilimi ya tambaye su akan hukuncin wannan abun, saboda ya tsarkake abin da zai ci a gidansa, saboda ya tsarkake neman abincinsa, saboda ya tabbatar da cewa yana cin halaliyarsa. Yan uwa musulmi, nassoshi sun zo da yawa daga cikin Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wanda suke kwaɗaitarwa wurin cin halaliya, wurin cin abin da yake kyakkyawa, gurin nema, gurin ciyar da iyali daga abin da yake halittacce wanda babu shubha a ciki, babu wuru-wuru, babu gararma, babu cuwa-cuwa, babu kife, babu dabara, babu ƙarya, babu yaudara. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga kyawawan abubuwan da muke azurta ku. A wata ayar kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyin junan ku ta hanyar batili, illa an takuna tijaratan, sai dai in ya zamo kasuwanci ne, an taradin minkum, wanda aka sami yarjejeniya a tsakaninku. Wato kada ka cinye wani kuɗinsa, kada ka cinye wani dukiyarsa, kada ka ha'inci wani, kada ka zalunci wani, sai in an sami yarjejeniya a tsakaninku. Ubangiji ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Yawa daga cikin malamai suka ce cin dukiyar mutum, lalata mai dukiyarsa, kamar kashe shi ne. Dan babba makami na rayuwa babu kamar waɗannan dukiyoyi da suke hannun mutane, wanda ake amfani ake rayuwa da su, wanda ake ci da su, ake sha da su, ake sutura da su. Daga lokacin da kai mutum kundum, to kamar ka kundume masa rayuwarsa ne. Mun gani da yawa daga cikin mutane, daga lokacin da Allah ya jarrabe su da rashin dukiya, zaka ga kusan rayuwar ta ɗauko gangara, kusan rayuwar ta zo ƙarshe, zuciyar ta kasa tsayawa daidai. Wanda kuma ya zama babu shi, daga lokacin da ya samu sai kaga yana wani fari, yana wani girma, yana wani kumburi. Ubangiji subhanahu wataala sai siffanta dukiyar da gaba ɗaya rayuwa ce. Da haka lokacin da ka lalata wani dukiyarsa, lokacin da ka karya wani, lokacin da ka yi wani mugunta, ka lalata mai kasuwancinsa, to kamar ka nemi kashe shi ne. Bayan Ubangiji ya ce ya kun da kai imani, kada ku ci dukiyoyin junanku ta hanyar batili, sai dai in kaso, sai ce kada ku kashe kawunanku. Malamai suka ce wannan na nuna cewa cin dukiyar mutum kamar kashe shi ne. Allah tsare mana imanin. Hadisi ya zo daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, Annabi Muhammad sallallahu wa sallam alaihi ce inna Allah ta'ala tayyibun, lallai Ubangiji subhanahu wata'ala tsarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiban, Ubangiji subhanahu wata'ala baya karɓar wani abu sai tsarkakakke. Wa inna Allah amara almu'minina, lallai Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci mu'minai bima amara bihi almursalina, da abin da ya umarci annabawa da shi. Ubangiji subhanahu wataala, Annabi Muhammad sallallahu wa sallam sai ya karanta ya ayyuhar rusulu, ya ku annabawa, kulu min at-tayyibati, ku ci daga kyawawa, wa amalu salihan, sannan ku aikata aiki na gari, inni bima ta'maluna alim, lallai ni da abin da kuke aikatawa masani ne. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kai imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga kyawawan abin da muka azurta ku. Thumma dhakara rajul, sannan yanzu Allah ya ambaci wani mutum, yutilu safara, wanda ya tsawaita tafiya, ash'asa, yana da kasumba, a gabara, yana da ƙura, ya muddi yadahu ila sama, yana daga hannayensa zuwa sama, yana cewa ya rabbi ya rab, ya Ubangiji ya Ubangiji. Wa mat'amuhu haram, Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya ce abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafinsa haramun ne, wa ghuziya bil haram, guzurinsa ma haramun ne, fa anna yustajaba lahu. Annabi Muhammad salawatullahi wa sallam ya ce ya za a amsa masa wannan? Wato wannan hadisi yana nusar da mu cewa wanda ya zamo abincinsa haramun ne, wanda ya zamo abin shansa haramun ne, wanda ya zamo guzurinsa haramun ne, ko ya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala, Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai amsa masa ba. Duk da cewa wannan bawa siffofi na amsa addu'a, yanayin yadda yake a wahale, yanayin yadda yake matafiyi, siffofi na amsa addu'a sun bayyana a gare shi, amma sai annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ce Allah zai amsa masa. Naka duk wanda ya zamo haramun shine abincinsa, ya zamo haramun shine abin shansa, ya zamo guzurinsa haramun ne, ya zamo haramun shine abin da yake ciyar da iyalansa, shine abin da yake tafar da iyalansa, to wannan Ubangiji subhanahu wataala ba zai amsa masa addu'arsa ba. Wannan yana daga cikin abin da malamai suke cewa yana daga cikin abin da aka jarrabu wannan al'umma ta annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi da shi a wannan lokaci, yasa bala'o'i iri-iri suke faɗo mana. Ai ta addu'a, ai ta addu'a, ai ta addu'a, a ji shiru, saboda mutane sun faɗa wa haramu. Wata rana ummuna Aisha, Allah ƙara mata yadda, take ba mu labari, je sai dina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yana da wani yaro. Wannan yaron bawansa ne, da haka in ya je ya samo kuɗi ko ya ɗan samo wani abu yakan kawo masa. Da haka wata rana sai ya zo wa sayyidina Abubakar, sahabin manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi, da wani abu daga cikin abin da ya samo. Sai sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu sai ya ci. Bayan ya ci, sai wannan bawa ya ce masa: atadri ma hadha? Shin ka san wannan menene ka ci? Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce: wa ma huwa, menene? Qala: kuntu takahantu li insanin fil jahiliya. Yace wani mutum ne naje ne masa bokanci a jahiliya. Wa ma uhsinul kahana, ni dai ban iya bokanci ba, illa anni khada'atuhu, sai dai kawai na yi masa dabara. Falaqiyani, shine sai yau ya ganni, fa bidalika, shine ya biya ni wannan aikin da ne mai tun zamanin jahiliya. Fa hadha alladhi akalta minhu, shine wanda kaci. Fa adkhala Abu Bakr yadahu fa qa'a kull shay'in fi batnihi. Idan Abu Bakr ya sa hannunsa a cikin bakinsa ya amayar da duk abin da ya shiga cikin cikinsa, saboda kada ya ci daga haram. Dan uwa, sai dai Abubakar yayi wannan saboda yadda yake jin tsoron kada haramun ya shiga cikin cikinsa. Amma yau a wannan zamani namu, abin da annabi Muhammad salawatullahi wa sallam ya ba da labari ya tabbata, ta yadda mutane ba sa bambancewa tsakanin halal da haram. Kawai abin da mutum ya damu da kuɗi ko babu, kawai shine ya dame shi, kawai a samu a kashe. Kawai abin da ya dame shi shine ya samu ya kashe, kawai ya samu kuɗi ya sai mota, ya samu kuɗi ya gina gida, ya samu mota, ya kuɗi ya alfahari. Amma wannan kuɗin ta halal ya same shi ko ta haramun ya same shi, wannan ba matsalarsa bace ba. Hadisi ya zo daga Abu Allah ƙara masa da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: ya'ti alan nasi zamanun, wani lokaci zai zo wa mutane, la yubali mar'u, mutum baya damuwa, ma akhadha minhu, abin da ya samu na daga kuɗi, amin alhalali, halal ne, aw min alharam, ko haramun, kawai shi dai ya kuɗi, Allah ya ba mu kuɗi, kawai shi dai ya ji daɗin duniya, babu abin da ya dame shi da makoma, babu abin da ya dame shi da lahira. Na haka kuɗin kowane ne ya hauro hannunsa sai ya bi ta kansu, dukiyar kowaye ta shigo gunsa sai ya bi ta kanta. Kuma ikon Allah, wannan nazari ba wai ya zamo har ga al'umman mu gaba ɗaya haka take kallo. Kawai ana yi wa kallon mutum ya samu rufin asiri, wace irin hanya ya samu rufin asiri, wannan ba damuwa ba ne ba. Na haka ma'aikacin ma da ya samu gurin da ake ɗiban kuɗin gwamnati sai ya ce ai suna samun alheri a gurin, ai an kai shi gurin da ake samun alheri. Irin alheri ne wannan wanda zai zama sharri a lahira. Ubangiji subhanahu wataala ya raba mu da alkhairin da zai zame mana sharri ranar tashin alƙiyama. Sai kaga har al'umma ba ta yi wa mutum kallon ta yaya yake samu. Abin da ya dame ta kawai shine mai hali ne, halal ne ya samu ko haramun ne, wannan ba shi ba ne abin damuwa. Ko aure aka zo ba cika duba me sana'arsa ba, kawai ai mai hali ne, mawadaci ne, ta ina yake samu, halal yake samu ko haramun yake samu, wannan ba shine abin da ya dawo mutane ba. Allah ya tsare mana imanin mutane. Suna mantawa cewa da abin da mutum ya samu na kuɗi, wallahi sai Ubangiji subhanahu wataala ya masa hisabi, a ina ya samu kuma ta yaya kashe. Ya zo a cikin hadisi daga annabi Muhammad salawatullahi wa salam alaihi ya ce: la tazulu qadama abdin yawmal qiyama, kafafuwan bawa ba za su guce a tsaye ba a gaban Ubangiji, hatta yus'al an umrihi fi ma afnahu, Sai an tambaye shi a shekarunsa yayi da su. An baka shekaru 60 a duniya, ya kai da su? Za ka yi bayani, lokacin da ina shekara 20 na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Lokacin da ina ɗan shekara 30 na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ina ɗan shekara 60 na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Na zauna a Lagos, na zauna a Port Harcourt, na dawo Abuja, na zauna a Kano, na zauna a komai. Za ka yi bayani a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Sannan wa an ilmihi fi ma amila fihi. Haka nan ilimi shi ma wannan ba ƙaramin nauyi ba ne da Allah ya ɗora wa masu shi, cewa menene kai aiki da wannan ilimi naka, yaya kai aiki da shi. Allah ya ba mu ikon aiki da ilimin mu. Sannan wa an malihi, dukiyarsa, min aina tasabahu wa fi ma anfaqahu, nawa da ina ya samu kuma ina ya kashe. Rana kaza ga watan kaza ka samu naira 20,000, ta ya ka samu? Ƙarya ka yi, damfara ka yi, dabara ka yi, cakwaɗo ka yi na halal, siya ka yi ka siyar, kwastoma ne ya zo ka samu, tsinta ka yi, zara ka yi, laluba ka yi, duk abin da kai za ka yi Ubangiji subhanahu wata'ala bayanin yadda aka yi ka samu. Cin hanci da rashawa ne ka karɓa, yaya aka yi ka samu, ta ina ka samu 10,000? Sannan wa fima anfaqahu, ya kai da ita? Ka sai abinci ne a gida, ka je ka yi lalata da ita ne, ka yi shaye-shaye da ita ne, ya kai ka yi zumunci da ita ne, ka sa mai ne a motar ka, ko ka yi gyaran mota ne, ko bulo ka siya, duka wannan zaka Ubangiji subhanahu wataala bayanin abin da ka samu. Haka abin da ya zama wajibi ga ɗan kasuwa shine yayi ƙoƙari ya tsaya akan neman halali, ko da ɗan kaɗan ne. Ɗan abin da zaka samu ko ba shi da yawa, ka yi ƙoƙari, ka yi haƙuri, ka yi rayuwa. Ubangiji subhanahu wataala ba zai hana ka abinci ba. Bakin da Allah ya hana baya hana shi abinci. Wa ma min dabatin illa ala Allah rizquha, babu wata dabba face arzikinta yana gurin Allah. Da kuma duk abin da Allah ya rubuta zaka samu, wallahi zaka samu. Ko ka yi haƙuri ka same shi ta hanyar halal, ko kuma ka je ka neme shi ta hanyar haram. In ka yi haƙuri, in dai arzikinka ne, wallahi kana kwance sai ya zo ya same ka, sai ka ci shi. Sai dai in ka yi gaggawa sai ka ci shi kuma a rubuta maka lada in ka jira shi ya zo ta hanyar halal. Idan kuma ka yi gaggawa ka je ka neme shi a haramu, sai ka ci shi sannan a rubuta maka alhaki, kuma za a tambaye ka akan wannan abu da ka samu ran tashin alƙiyama. Allah tsare mana imanin mu. Yan uwa, nassoshi sun zo daga cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu wa sallamu alaihi da suke jan kunne akan cin haramun, kuma suna bayyana mana cewa duk wani jiki, duk wata tsoka, duk wata ƙiba, duk wani faka-faka da kai da dukiyar haramun, to wuta ce za ta ƙona wannan tsoka. Da na ganin ka zama shirgege da kuɗin mutane, to wuta ce za ta mai da kai sikeleto, sai ka koma yadda ka zo daga ƙauye. Hadisi ya zo gurin Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, yake cewa an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ana akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, menene mafi girman abin da yake shigar da mutane aljanna? Sai ya ce taqwallah, tsoron Allah, wa husnul khulqi, da kyawawan ɗabi'u. Allah ya ba mu ikon kyawawan ɗabi'u, Allah ya ba mu ikon tsoron sa. Wasila an akthari ma yudkhilu an-nas an-nara, aka tambaye shi cewa menene mafi girman abin da ke kai mutane ga wuta? Sai ya ce alfammu wal farju, wato baki da kuma farji. Wato baki da farci, yanayin neman abinci. Waɗannan abubuwan kuma da yawa su ne waɗanda ba a cin jarabawa a gurinsu illa man rahimahullahu ta'ala. Ɗaya ɗaya ne suke iya cin jarabawa akan dukiya da mata. Ɗaiɗai ne suke iya tsallakewa waɗannan abubuwa guda biyu. Allah ya tsare mana imanin. Haka dukiya shine baki, abin da za a ci, abin da za a yi sutura da shi, abin da za a yi kuri da shi, abin da za a sai mota da shi, abin da za a sai gida da shi. Nema yake ta kowace irin hanya. Haka nan kuma sai farji, shine ɓangaren mata. Ɗaya ɗaya ne suke iya tsallakewa daga cikin wannan tarko. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imanin. A wani hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya bani zamani abin da ke tsakanin cinyoyinsa guda biyu da abin da ke tsakanin labbansa guda biyu, ni na bashi tabbashi na aljanna. Wato wanda ya tsare bakinsa, ya tsare abin da zai ci ba zai ci ba sai halal, sannan ya tsare abin da zai faɗa, sannan kuma ya tsare farjinsa, ba zai faɗa ga wani abu ba wanda ba haramun ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi ya ce wannan yana da tikiti, yana da tabbacin cewa zai shiga aljanna. Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Hadisi na ƙarshe An karbo daga Jabir dan Abdullah, Allah ƙara masa da yake cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi ce la yadkhulul jannata lahamun nabata min suht. Duk tsokar da ta tsoro daga haramun ba za ta shiga aljanna ba. Duk tsokar da ta tsoro da dukiyar haramun, wannan tsokar ba za ta shiga aljanna ba. Wa kullu lahamin nabata min suhtin, duk wata tsoka da ta tsoro a jikin mutum daga haramun, kanatun naru aula bihi, wuta ce ta fi cancanta da shi. Allah tsare mana imaninmu, Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya ba mu ikon tsayawa akan halal. Yan uwa, mu dage gurin neman mu, mu tabbatar da cewa duk abin da zai shigo aljihun mu, duk abin da za mu samu, mu tabbatar da cewa halal ne, babu haramun a ciki, babu shubha a ciki, babu ƙarya, babu cuta, babu dabara, babu cin dukiyar da ba taka ba, babu yaudara, babu ha'inci, babu sata. Kai ƙoƙarin duk abin da zaka ɗauka ka kai wa iyalanka, tabbatar da cewa halaliya ne. In ka je ka yi sata, in ka je ka ci haramun, in ka je ka yi yaudara, in ka je ka yi ƙarya, in ka je ka yi duk dabarun da za ka yi na samu, ka ɗauka ka kai wa iyalanka, su sun ci halaliya saboda kai ka kawo musu ne, amma kai wannan haramiya tana nan tana bin ka, kuma Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye ka akan dukiyarka, a ina ka samu, ya kai ka samu. Kowace naira ɗaya wallahi sai an maka hisabi akan ta. Nawa ya aka ka same ta, ya aka ka kashe ta. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu, nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon tsayawa akan ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon kauce mata. Idan Ubangiji subhanahu wataala ya raya mu lokaci zuwa lokaci, za mu dinga ɗan taɓowa abubuwan da suka shafi kasuwanci, ba kowane lokaci ba, ba kowace huɗu ba, lokaci zuwa lokaci za mu dinga ɗan ɗebowa wani abu daga cikin wani littafi na canji a musulunci, wanda mun daɗe muna yin aiki a kansa. Mun samu da yawa daga cikin malamai har da profesoshi da daktoci, mun yi zama da su akan da yawa daga cikin hukunce-hukunce an rubuta su shekaru da yawa da suka wuce, kuma ba a samu an buga littafin ba. Amma insha Allah ta'ala za mu dinga fitowa da shi kaɗan kaɗan, muna karantawa a huɗu ba lokaci zuwa lokaci insha Allah ta'ala. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa, ya ba mu ikon tsayawa akan abin da yake na halaliya, ya ba mu ikon kaucewa abin da yake na haram. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi minhu wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi minhu wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وأمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وأمل، ونسألك ربنا أن تجعل كل قضاء كل قضاء كل قضاء قضيته لنا يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.